Gwamna Abba yana cewa shi ne jagoran jam'iyyar APC a Kano. Sannan kuma baya karɓar umarni daga kowa har da kai. Shin haka ne wannan magana?
To, ba a tsarin mulki ne na jam'iyya ba, amma ga ɗa'ar jam'iyyar APC, duk inda gwamna yake Shi ne shugaba.
Shi ne shugaba.
Kuma a lokacin da ya shigo mu, ni na ɗaga hannunsa na ce, wato takara ta gaba, duk sauran 'yan takara mun ba su haƙuri, shi kaɗai zai yi takara na shiga karo na biyu na yin gwamna ɗinsa. Sannan kuma a tsarin yadda yanayin jam'iyyarmu yake, shi ne shugaba. To saboda haka ni kaina ne wannan furuci. To saboda haka maganar da ya yi, to kin ga magana ce wacce ya yi dama kuma ya maimaita abin da aka faɗa.
Har batun karɓar umarni da ya ce baya karɓa daga kowa har da kai.
To, ai ni ba na bashi umarni, sai dai in ba shi shawara.
Ɗan takarar da ka tsayar a zaɓen da ya gabata, Nasiru Yusuf Gawuna a jam'iyyar APC. Sai gashi katsam ya canja jam'iyya koma jam'iyyar ADC. Shin ya aka yi haka?
To, kamar yadda na gaya miki, ni a fahimtata na siyasa bai mun laifi ba, bai mun butulci ba, domin dimokuraɗiyyar zamani ra'ayi ne, kuma ra'ayinsa ne, amma ba ɓatawa ake da shi ba, ba faɗaye da wani ba. Wataƙila ya ga cewa gwamna ya shigo, wataƙila fa ba lallai ba ne, ya ga gwamna ya shigo, saboda kaga babu ƙofar ya takarar gwamna kenan. Tunda mun ce gwamna da ya shigo za a ba shi dama ya tafi wato falle na biyu.
Wa'adi na biyu kenan.
Wa'adi na biyu kenan. To wataƙila ya ga babu wannan dama, amma in ya tafi wata jam'iyyar wacce ba ta da gwamnati, to kin san cewa akwai wannan dama na ya iya takara ko na gwamna ko na wani mukami da yake so. To saboda haka haɗe wasu da Kwankwaso yanzu ra'ayinsu ne ya zo ɗaya, suka haɗe. To amma idan Allah ya yarda, wannan haɗewa ba za ta yi tasiri yadda su suke zato ba.
Batun komawar Kwankwaso jam'iyyar ADC ana ganin kamar barazana ce a jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya. Amma musamman ma dai a jihar Kano, ya kake ganin wannan tafiya?
Ba wata barazana. Shi ba tsuntsu ne ba, ya sauka nan, ya sauka can, ya sauka nan. Don yanzu ya sauka.
Tsuntsun ne ya samu hai kuma ci jihar Kano ya kare jam'iyyar APC a Kano lokacin da yake NNPP.
Mu kuma muka yi amfani da ƙwarewar mu a siyasa muka kada shi, yanzu gwamna namu ne. Wannan ba siyasa ba ce?
To baka ganin koma tashi ADC a matsayin barazana?
Ba wata barazana. Ƙarshen siyasarsa ne ya zo. Ba wata barazana. Saboda haka ya tafi wata jam'iyya, wannan jam'iyya haɗaka ce, kuma haɗakan nan wato haɗaka ce ta mutane wanda kowa bukatarsa shine ya tsaya shugaban ƙasa. Kuma wannan shi zai wargaza tafiyar. Kuma har yanzu ma rigima tsakaninsu suke yi. Amma mu jam'iyyar APC, ai kin ga gwamnoni ma shigowa suke yi. Kuma kin ga ai ba a taɓa samu a mulkin Najeriya ba, a siyasun da aka yi a Najeriya, ba a taɓa samun siyasa mai mulki ta samu gwamnoni har 32.
Ana zargin su gwamnonin nan da suke koma jam'iyyar APC kamar akwai barazanar da ake musu.
Ba wata barazana.
Hakan yasa suke koma saboda su tsira da mutuncinsu.
San kansu ne, niyyar kansu ne, sha'awar abin da ake faruwa a gwamnatin tarayya shi sa suke shigowa.
Sai sa na gaya wa Abba, Abba kayi kuskure, kana faɗa da aljani, kana faɗa da wanda baka san waye shi ba. Yanzu abu ɗaya Kwankwaso ya sa gaba.
To.
Yaya zai kai su Abbakar? Ba maganan wa zai ba wa takara ba ne.
To. Ba zaɓi, ba shi da zaɓi a
Ba shi da zaɓi yanzu. Zaɓinsa ɗaya, yaya zai kai su Abbakar? Wannan shine babban zaɓin Kwankwaso. Kuma duk wanda ya san siyasa Da wanda ya san rayuwa, shi a siyasa ko kuma a rayuwa, ba maki na dindindin, ba masoyi na dindindin, sai biyan buƙata na dindindin. Sai sa kika ga manyan ƙasashe a duniya ke tun daga kan Annabi sallallahu alaihi wasallam, in kika ɗauko wa'anda suka kashe sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam irin su Khalid bin Walid da sauransu, amma Annabi suka zo suka musulunta, ya yarda da su, ya yarda da imaninsu, kuma aka yafe musu. Idan kika zo a siyasar duniya, idan kika ɗau Rasha da Amerika, tun da aka yi faɗan duniya suka zo suka shirya saboda maslaha. Akwai wani malaminmu ya ce iza al'amur iza kana fi hal maslah la mani. Duk al'amari idan akwai maslaha babu hani. To shi Kwankwaso ya fahimci wannan. Wani ministan a abin nan ɗin waje na London, Birtaniya, ya taɓa gaya duniya ya ce ba mu da abokin gaba na dindindin, ba mu da masoyi na dindindin, muna da biyan buƙata na dindindin. Salamatu, idan kika dubi Masar da Isra'ila, sun yi yaƙi, amma sun zo sun yi maslaha, suna da biyan buƙata tsakaninsu, har suna exchange na tsaro. Idan kika dubi Saudiya, maslaha ta ce ta sa ta ɗauko Amerika take kare ta, maslaha ne. To shi kullum maslaha babu ruwansa da addini, babu ruwansa da yare, babu ruwansa da alaƙa, maslaha yake duba. To duk masanin siyasa da masanin rayuwa maslaha yake duba. Don haka Kwankwaso cikakken ɗan siyasa ne, maslaha yake dubawa. Ina tabbatar miki nan gaba kaɗan a wayanda suka shigo ana tunanin akwai Tigwarzo zai.